Gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da shigar da kamfanin Orano ƙara a kotun duniya a yayin wata sanarwa da ministan shari'a na jamhuriyar Nijar ya fitar a wannan rana, Aliyu Dauda. Ƙasar Nijar in ta gano wani tarin shara da kamfanin Orano ya bari a cikin ƙasar Nijar wanda yana cutar da al'umma. Wannan fa shi ake ce ma allura ta tono garma. Za ku ji kuma cewa a ɓangare guda kuma a yau ne ƙasar Burkina Faso ta fitar da takardarta ta katin ɗan ƙasa ta biometric irin ta zamani. Abubuwan da za mu tattauna kenan a cikin labaran namu na yau. Kamar yadda kuka ji a farkon labaran namu, a yau ranar Talata 2 ga watan Disamba na shekarar 2025, ministan shari'a Aliyu Dauda ya gabatar da jawabi ga rikicin da ke faruwa tsakanin kamfanin Orano da jamhuriyar Nijar. Wannan rikici dai ya samo asali ne tun kwanakin baya akan uranium ɗin da ake fitarwa a babban kamfanin nan na Somaïr. Wannan jawabin ya biyo bayan wata sanarwa da kamfanin Orano ya fitar a ranar 27 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, inda kamfanin ya zargi cewa an ɗauki uranium ba bisa ƙa'ida ba, an fitar da uranium daga kamfanin Somaïr ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ya ƙara da cewa wai kamfanin Orano ya zargi ƙasar Nijar an fitar da uranium ta hanyar da zai iya cutar da al'umma. Ministan ya jaddada cewa ƙasar Nijar in ta gano sharar ƙarafuna sama da ton 400 wanda suna ɗauke da sinadarin radioactive a garin Arlit. Ministan ya ci gaba da cewa sanarwar da kamfanin Orano ƙin ya fitar yana kallon cewa wai ko ma shi ne mai arzikin da ake fitarwa a wannan kamfani na Somaïr. Ma'ana dai kamfanin na Orano kamar yana ganin cewa shi ke da mallakin uranium ɗin da ake fitarwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk da cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da cewa ta ƙwace lasisin haƙar ma'adanai wanda kamfanin Orano yake da shi a cikin ƙasar Nijar, amma duk da haka kamfanin yana ga kamar shi ke da uranium ɗin da ke cikin wannan kamfanin. Ministan ya ce kamfanin Orano ya manta irin shekaru da dama da ya na cin zarafin ƙasar Nijar da lalata muhalli da lafiyar jama'a da rashin adalci ga tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, amma duk da haka shi ke fitowa yana ƙorafi dangane da wannan al'amarin. Ministan Shari'a Aliyu Dauda ya ce kamfanin Orano ya mance cewa ikon mallakar ma'adanai ya koma hannun Nijar bayan hukuncin da kotun shari'a ta ƙasa da ƙasa ta yanke da cewa wannan kamfani ya koma hannun Nijar. Shi ma kamfanin ya yarda cewa ya rasa wasu abubuwa daga cikin haƙƙin mallaka na wannan babban kamfani na Somaïr. A ƙarshe dai ministan ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Nijar na shirin shigar da ƙarar kamfanin Orano domin kare mutuncin ƙasa da martabar ƙasa da tabbatar da cikakken ikon uranium ɗin ƙasar Nijar mallakin ƙasar Nijar ne, da duk sauran ma'adanan ƙasar Nijar ma mallakin ƙasar Nijar ne, ƙasar Nijar take da cikakken iko a kan wannan. Wannan fa shi ake ce ma a duk lokacin da fitina take barci kar ka tashe ta. Kamfanin Orano bai yi tunanin cewa jamhuriyar Nijar tana da hanyar da za ta shigar da shi ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya ko a kotun ƙasa da ƙasa domin samun nasara akan wannan rikici. Domin fa idan aka kai ƙarar kamfanin Orano dangane da cewa ya zubar da wasu ƙarafuna masu ɗauke da sinadarin radioactive. Radioactive wani sinadari ne wanda ake bari a cikin uranium wanda idan ba a adana shi ba zai iya cutar da al'umma kuma zai iya ɓata muhalli da yanayi na tsawon shekaru. To gwamnatin ƙasar Nijar in ta gano wannan ton sama da 400 na wannan sinadari mai ɗauke da radioactive a cikin ƙasar Nijar a garin Arlit kamar yadda ministan ya jaddada. Dangane da wannan al'amarin ne ƙasar Nijar take shirin shigar da kamfanin Orano ƙara, kuma idan ta shigar da shi fa ƙara za ta samu nasara, domin duk inda ake aikin uranium ana kula da waɗannan abubuwa ne domin ana taka tsantsan da su, idan ba haka ba za su iya ɓata muhalli da cutar da rayuwar al'umma a cikin ƙasa. Don haka fa ƙasar Nijar in ta ɗauko hanyar da za ta samu nasara akan kamfanin Orano. A yanzu kan za a iya cewa kamfanin Orano ne ma zai iya neman a gyara tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin, domin cewa idan ƙasar Nijar fa ta tafi da wannan cikakkiyar hujja wadda gare ta a hannu, zai iya sa kamfanin Orano a ce ciko zai iya biyo gyartai. Domin fa a yanzu ƙasar Nijar in ta san abin da take yi, duk abin da take yi tana yin shi ne da hujja, domin ta ce za ta fitar da uranium ɗinta, ita take da cikakken iko da uranium ɗinta, amma kamfanin yana nuna cewa bai yarda ba. To yanzu gashi za mu iya cewa ya ja ma kanshi, ƙasar Nijar in ta binciko wata babbar hujja wadda za ta iya shigar da kamfanin ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma a kotun ƙasa da ƙasa domin kare mata martabar ƙasarta.
Domin hitar da haƙƙin al'ummar da suke wannan yanki wanda aka cutar da su da wannan sinadarin sharar uranium da tsohin ƙarafuna wanda aka zubar wanda suke ɗauke da sinadarin radioactive a cikin garin Arlit. Da muka koma ɓangare guda kuma, za ku ji cewa a yau ne ƙasar Burkina Faso ta fitar da sanarwar fitar da sabuwar katin ƙasa wanda aka fi sani da carte d'identité, amma irin na zamani wanda aka fi sani da geometric. Wannan geometric kati ne ake fitarwa ɗan ƙararrami irin na zamani wanda manya-manyan ƙasashen duniya suna amfani da irin wannan kati. Idan ba za ku manta ba, a shekarun baya ma, ko mu ce a shekarar da ta gabata, ƙasar Burkina Faso ɗin ita ta fara fitar da fasfor na ƙasashen AES geometric. A yanzu kuma gashi ta sake fitar da sabon katin ɗan ƙasa a cikin ƙasar tata ta Burkina Faso. A nan ne muka zo ƙarshen rahoton namu na wannan rana. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan gagarumin hujjar da ƙasar Nijar ta samu domin shigar da kamfanin Orano ƙara. Kuna ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Nijar ta tsaurara wannan al'amari domin samun nasara akan kamfanin Orano wanda ke ci gaba da bibiyar ƙasar Nijar da mugun sharri domin san cewa sai ya mallaki uranium wanda ya kasance uranium ƙin mallakin ƙasarmu ne da jamhuriyar Nijar. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire. Idan kuma yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Sai mun gamu a cikin wani faifan bidiyo na gaba.